Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, barkanmu da safiyar wannan gida. Ina gaishe da manya-manyan malamai da shehunan da suke cikin wannan gida mai albarka, kamar irin su Malam Aminu Jushi da sauran dai a manyan ƙananan almajirai iri na tun daga farkon namba har zuwa ƙarshen namba. To yau kuma gashi na zo da wani shahararren sirri kuma mujarrabi akan abin da ya shafi matsalar sihiri ko iska ko tsafi ko miyagu, musamman matsalar mayu ko mutanen da suke da hassada ko irin mutanen da aka rufe taurarukansu, ko da sun yi abubuwa na addu'a abin bai tashi, ko waɗanda ya zama na miyagu sun sa gaba, ma'ana mayu suna lalata musu aiki, suna hana su bacci da jin daɗi da walwala na rayuwa, ko kuma irin mutanen da sihiri ya yi katutu yadda duk abin da suka roƙa sai ka ga abin ba su ga ijaba ba, ko wadda ake tare masa ayyukansu wadda duk abin da suka roƙa sai ya koma izuwa ga wani mutum, ko kuma irin mutanen da matsalar sihiri ya dama da za ka ga mutum duk lokacin da yake so ya lazimi sai ka ga ya kama yawace-yawace, ko yana so ya zauna zaman ma ya gagare shi, ko kuma yana so ya zauna ka ga da zarar ya zauna wajen lazumin nan sai ka ga ya kama bacci, ko kuma irin mutumin da yake mugayen mafarki na jinnu ko na iska ko na mayu ko dai ma kowane irin mafarki ne. To insha Allahu ga hanyar da za a bi, bi iznillahi ta'ala za a samu biyan buƙata in Allah ya yarda. Wannan sirri sirri ne mujarrabi kuma sirri ne na Kambarawa. Kowa ya riga ya san kuma yanayin yadda sirrikansu yake insha Allahu. Domin da abubuwan da mutum zai sau da dama wasu rashin tashin tasrifansu matsala ne na ƙullewar al'amuransu, ko an ƙulle musu abubuwa ko taurari, ko kuma ya kasance duk abin da suka roƙa ɗin ba a samun nutsuwa wajen aikin, balle ma har a samu ijaba akan abun. To da farko dai ba tare da ko kuma irin matan da aka musu uƙa da aka hana su aure, duk mutumin da ya zo aure kama kama kamar auren zai yiwu sai ka ga ya kore. To wannan sirri dai yana warware kowane irin sihiri ko tsafi ko matsalar maita ko ma dai wane irin aiki ne, musamman matsalar mayu haka, ko kuma irin wanda aka ƙulle ma al'amarin shi, ko kuma macen da ya zamana an haɗa ta rigima da mijinta. To insha Allahu ga hanyar da za a bi, ko wanda maƙiya suka sa gaba. To da farko mutum zai je zai samo goji. Idan ya samo goji zai zo ya fere ta. Idan ya fere ta zai tara wannan ɓawon nata guri ɗaya. Idan ya tara wannan ɓawon da ya fere a jikinta guri ɗaya, zai zo zai zana wannan hatimi na Shamsa ya ilu a jikin wannan kabewar. Bayan ya zana hatimin, zai zana wannan hatimin da abubuwan da suke ciki ƙafa ɗaya, sannan kuma zai zo ya rubuta kursiyu ƙafa ɗaya a jikin kabewar. To idan ya yi wannan da daddare haka, in dare yayi sai ya samu ruwa a botiki wanda zai ishe shi wanka, sai ya sa wannan gojin sai ya wanke wannan rubutun da yake jikinta. Bayan ya wanke rubutun da yake jikin wannan kabewar shi kenan sai ya ɗauki kabewar. Idan mutum yana ganin akwai matsala na tsafi ko kuma mayu ne suka sa shi gaba, ko kuma asirin da ake mishi gaskiya asiri ne wanda akwai kaucewa a cikinsu, ko kuma an rufe tauraron shi ruf, ko kuma an kore mata manema, ko kuma abubuwanta ya koma kama kama kamar abu zai yiwu kaga al'amari ya zo ya watse, to shi kenan sai a samu baƙin ƙyalle sai a sa wannan kabewar a ciki. Idan aka sa kabewar a ciki za a je a yi mata sallah kamar irin yadda ake yin sallar gawa. To daga nan mutum zai ɗauki wannan kabewar sai ya je ya samu can babban titi haka kamar express haka ko wani babban titi na gari, sai mutum da daddare haka sai ya ɗaga kabewar sai ya damfara ta da ƙasa a cikin wannan farin ƙyallen. Kawai daga nan shi kenan sai ya tafi. Yana dawowa gida sai ya zo ya ɗebi wannan ruwan sai ya yi wanka, duk wannan na cikin botikin sai ya yi wanka da shi, ya yi wanka da ruwan wannan botikin. To idan ya yi wanka da ruwan botikin, insha Allahu shi kuma wannan abin da ya fere na gojin nan sai ya shanya, zai dinga hayaƙi da shi ne. To wallahi wanda ya yi maka sihiri, in har mota ta taka wannan kabewar, wallahi ranar za a karya shi. In kuma an yi da daddare bai fito ba, da ya fito da rana wallahi sai ya karye. Sannan kuma duk abin da ya yi na sihirin shi ko menene ko tsafi yake yin Allah da daga nan sihirin zai koma kan shi. Idan kuma ya tsananta a kanka, in yayi wasa mota ce za ta halakar da shi. Wannan sirrin sirri ne mujarrabi ne ƴan uwa, don Allah kuma a ji tsoron Allah wajen A aiwatar da wannan sirri. Sannan idan da sunayen jama'a a tsakiyar nan wajen fataya'ilu ɗin nan duka za a rubuta sunayen mutanen da aka san lallai waɗannan mutane a ada'i ne, suna nuna ƙiyayya ga mutum. Idan kuma babu sunansu, to shi kenan mutum zai iya amfani da annasu, kuma ko babu suna ma wannan sirri za a yi amfani da shi. To haka nan kuma idan mutum ya fuskanci kawai dai yana yi ne, ya yi ne don dafa'i ko don wani abu, to shi kenan zai samu farin ƙyalle sai ya naɗe ita wannan kabewar. In ya naɗe, bayan ya gama wannan sallar gawar, sai ya je ya samu guri sai ya haƙa sai ya binne. To idan mutum ya tsananta akan jifanka ko yi maka sihiri ko yi maka wani kulumboto, to insha Allahu duk lokacin da ya yi wannan yunƙurin abun ba ma zai samu damar ikon da zai zauna ya yi aikin ba. Haka kuma idan ya zauna ya aikin, idan ya tsananta aikin, ma'ana ya tsananta ya yi amfani da iska, to ko da ya jefo abun wannan gurin da kabewar take a nan gurin zai faɗa. Allah zai tsare ka, abun ba zai kawo izuwa gare ka ba. Idan kuma ana tunanin matsala ne na mayu, to shi kenan an sa a shi ma wannan farin ƙyallen an naɗe, za a je a samu babban titi sai a ɗaga sai a damfara sai a fasa ta a gurin. To insha Allahu shi ma nan take duk wani mutum da yake bin ruhinka ko kurwarka, Allah ba zai ba shi nasara wajen ya yi wani abu da zai cutar da kai ba. To bayan an gama shi wannan ɓawon na gujin, za a dinga hayaƙi da shi safe da rana ko kuma da safe sau ɗaiɗai. Lallai wannan sirri insha Allahu mujarrabi ne. Haka duk macen da take neman mijin aure, wannan abin da aka kankare na gujin nan ana iya bata ta ɗan daka sai ta zuba a cikin lalle. Insha Allahu wannan lallen ba zai baje ba sai Allah ya kawo mata tsayayyen miji. Hakanan kuma ɗan kasuwar da yake neman Allah ya kawo mashi jama'a gabar da yamma, ko ɗan takara ko mai neman wani matsayi ko kujera wadda wasu mutane suka sa shi gaba da gaba da hassada, to insha Allahu shi ma idan aka samu wannan ya zuba a cikin turare, duk lokacin da zai tafi neman abun ko zai fita zai shafa, zai zuba turaren a hannu ya shafa kamar mai, ya ce Allah ya ba shi farin jini da kwarjini, Allah ya ɗaukaka shi, sai ya shafa. To insha Allahu da abin da ya tafi neman Allah yadda zai samu. Hakanan wanda yake da matsaloli na bashi, shi ma idan ya samu wannan abin ya turara baki da shi ya tunkari mai bashin, to in Allah ya yarda ko wane ne mutumin da taurin bashinsa, insha Allahu za a dawo da wannan kuɗin. Hakanan game da mutumin da matsalar iska ko wani abu ya dama, insha Allahu ana iya bashi wannan abun ya hayaƙi da shi in Allah ya yarda. To bi'iznillahi ta'ala za a samu biyan buƙata. Mun ba da wannan sirri hadiya ga ruhin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma lallai 'yan uwa, wannan sirri sirri ne mujarrabi kuma abin jarrabawa. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wadda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Ruhanai Zaria.